Ga wani ƙarin bayani game da wanda suka yi rajista na NITDA wanda za ta gabatar da sabon shiri domin taimakawa 'yan Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka yi subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Kamar da yadda kuka sani, kwana 4 da ya wuce na gabatar da wani bidiyo wanda na bayyana wani bidiyo akan hukumar NITDA za ta gabatar da sabon shiri domin taimakawa 'yan Najeriya, wanda shiri ne da ake buƙatar waɗanda suke da sana'a da wanda suka ƙware a sana'arsu da kuma wanda ma ba su da sana'a, yana da kyau su cike domin shiri ne da za a tallafa wa dukkanin wani wanda ya samu damar wannan cikewa kuma ya nasarar samu. Wanda idan ba ku manta ba, na kawo shafin wanda idan kun shiga shafin shine za ku sanya sunanku da email ɗinku da sauran abubuwa dai, wanda daga ƙarshe iya cike wanda ya ba shi da wahala, kuma na san mutane da dama sun riga da sun cike. To ashe bayan wannan kuma akwai wani aikin da za a yi bayan ka kammala wannan cikewan. Saboda haka yanzu dukkanin wanda ya san ya yi rijista na wannan na hukumar NITDA nan, dukkanin wanda ya san ya yi rijista to ya duba email ɗinsa domin suna tura da saƙo, wato suna tura kowa saƙo a email ɗinsa domin ya je ya kammala rijistan. A wancan lokacin ban samu na yi wannan bayanin ba saboda bidiyon ya ɗan yi tsayi ma, to kuma a yanzu dai gashi zan kawo cikakken bayani. Bayan ka kammala rijistar to suna turowa saƙo, wasu sun tura musu tun a lokacin, wasu kuma sai bayan kwana ɗaya biyu sai a tura musu, wasu kuma har yanzu ba a tura musu ba. To da wanda aka tura da wanda ba a tura ba, kowa ana buƙatar da ya je ya duba email ɗinsa domin ya gani ko sun tura masa. Da haka kai tsaye idan ka san ka yi rijista na shi wannan hukumar NITDA da ta fitar, to sai ka shiga Gmail ɗinka wanda ka san ka yi rijistan da shi. Idan ko baka yi rijistan ba, to za ka iya duba shi wannan bidiyo kamar yadda kuke gani gashi nan a ita wannan channel ɗin, hukumar NITDA za ta gabatar da sabon shiri, wanda idan kun duba description akwai link na shafin, sai ku je ku yi rijista. Tunda har yanzu na ga ba su rufe ba, duk da dai sun rufe a ranar 15 ga wata, to kuma sun sake dai buɗe shi. So yanzu idan ka san ka yi rijista a baya, an tura ma saƙo ko ba a tura ba, da ke saƙon yana zuwa ne ta inda ba kowa ne zai iya ganin sa ba har sai ka duba. Da haka to sai ku shigo Gmail ɗinka idan ka san ka yi rijistan a baya. To idan ka shigo Gmail ɗinka, saƙon ba za ka iya ganin sa a nan ba kamar yadda kuke gani. So yanda za ka yi, sai ka taɓa wannan alama ta nan, ta wannan mai layi layi ukun, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, ga inda aka rubuta promotions nan kenan, to sai ka taɓa. Idan ka taɓa nan wurin, sai ka duba da ƙasa akwai wani message da suka iyo, wanda ni tun a ranar masu yawan ban ma san sun yi ba, sai daga baya bayan na bincike sannan sai na gani. Wannan shine message ɗin, gashi nan za ku gan shi kamar yadda kuke gani haka. To idan ba ku gan shi a nan ba, to kai tsaye ku dawo cikin inbox ɗin naku, wato nan kenan, sai ku yi rubutu kamar haka. Sai ku rubuta da manyan baƙi kamar yadda kuke gani ina rubutawa B2MC, kamar dai yadda kuke gani haka, B2MC kamar haka za ku rubuta. To in dai an turo ma saƙon, to za ka ga saƙon ya fito. Idan kuma ka rubuta ba ka gani ba, to ba a turo maka da saƙon ba. Da haka sai ka jinkirta sai zuwa lokacin sai ka sake gwadawa. To sai ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna, to saƙon zai buɗe. To da ya buɗe a nan za ka ga sun faɗa ma sun gode da cikewar da ka yi, yanzu za ka ƙarasa sauran cikewar ta hanyar wannan bin umarnin nasu kamar yadda suka lissafo. To kamar yadda kuke gani gashi nan, abu na farko suka ce gashi nan, wannan na farko kenan, suka ce za ka yi login zuwa shafin nasu sai ka canza password. Kun san a wancan lokacin ba a yi amfani da password ba. To yanzu ne suka baka password wanda za ka je da shi domin ka canza. Wannan shine password ɗin, gashi nan kowa za su turo masa da wannan password ɗin, wanda sai ka shiga ka sa email ɗinka ka sa wannan password ɗin, sannan sai ya buɗe. So ni na riga da na canza password ɗin, amma ku da ba ku yi ba, idan kun shigo da farko za ku yi copy na iya wannan rubutun da kuka ga na zagaye ne, wannan B2MC 2021, shi za ku yi copy. Da kun yi copy sai ku danna nan inda aka rubuta login nan kenan, log, yawwa, sai ku danna. Da kun danna zai kawo ku inda za ku sa email address ɗin wanda kuka register da shi, sannan sai ku sanya wannan password ɗin da ce ku yi kewaye shi. In kun sanya sai ya buɗe muku shafin, wanda da ya buɗe muku shafin shine zai kawo ku kai tsaye cikin nan wurin. Yanzu zan shiga shafin sai ya buɗe, sai kuma a ci gaba da bayanin. To da bayan kun canza password direct zai kawo ku nan, amma a nan in step step ne, ga yanda suka yi bayani. Farko nan step 1 na farko wannan kenan, za ka shiga kai login na wannan password ɗin. Sai na biyu za ka shiga kai complete na wannan startup ɗinka, sannan sai na ƙarshe shine za ka yi submitting. To idan ka shiga na farkon, za su na bi step step. Bayan ka cike na farko, ka gama canza password, ka sa password, sai su kai ka step na biyu. Shi ma bayan ka gama sai su kai ka step na uku. Ba wai sai ka dawo nan ka zo ka.
Ka sake shiga nan ba. Idan ka shiga na farkon, su za su yi redirect ɗinka har zuwa dai na ƙarshen. Da haka yanzu da ke shi na farkon na riga da na yi, ko ba su bani dama na sake dawowa na sa password ɗin ba. Amma da kun danna kamar yadda in danna, za su kawo ku kusa email address ɗinku, sai ku sa wannan password da kuka yi copy ɗinsa. Bayan kun sa, sai ku ga ya kawo ku nan. A nan kuma za ku ga information ɗinku wanda kuka shiga kamar yadda kuke gani, gashi nan. To yanzu abin da za ku yi a nan shine nan, tunda da ba ku ɗora hoto ba, nan shine inda za ku ɗora hoto. Gashi inda aka rubuta browse profile, wato inda za ku yi uploading na hoton ku kenan. Yawwa, to sai dai kuma bidiyon nan zai iya yin tsayi, don haka sai a yi haƙuri a kalle shi tun daga farko har ƙarshe domin a fahimci abin da kyau da kyau. To nan shine inda za ku ɗora hoto. So yanzu za mu shiga mu ɗora hoto, sai ka ɗora hotonka kenan. Kuma hoton kar ya wuce 2 MB, hoton nauyinsa kenan. To sai ka shiga domin ka ɗauko hoton da za ka ɗora a shi profile ɗin naka kenan. So sai ka duba hoton naka da ka ɗauko, sai ka ɗauko shi hoton naka kenan, sai ka ɗora. Yawwa, to bayan ka sa hoto, za ku ga hotonka ya fito, gashi nan kamar yadda kuke gani. So sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa nan wurin, sai ku danna nan "I have read and agree". Bayan nan sai ku danna nan wurin. Idan kun danna nan wurin kamar yadda kuke gani, sai ku zaɓi black. Abin da suke nufi wai haka yanayinka, kai baƙi ne ko ɗan America ne ko ɗan Spain da dai sauransu. So sai nan inda aka rubuta gender, sai ka zaɓi, dama already ka zaɓa. Sai shekarun haihuwarka, shi ma ka zaɓa. Yawwa, sannan sai change password. Idan kana so ka canza password ɗinka, kun gane? Idan kana so ka canza wannan password ɗin, to sai ka shiga nan. Bayan ka shiga nan, sai ka sa wannan password da kai copy ɗinsa. So yanzu bari mu shiga domin ku ga dai inda za mu canza. Yawwa, to inda aka rubuta change password, sai a shiga domin canza password. Bayan kun buɗe nan, sai ka sa tsohon password, wannan password ɗin kenan da kuka yi amfani da shi wanda suka ba da. Sannan nan sai ka sa new password, nan sai ka sa confirm, sai ka maimaita sabon da ka sa a wajen. To kamar yadda kuke gani, ga nan ka canza password, nan ka sa tsohon, nan ka sa sabo, nan ka maimaita sabo. Sai ka danna change kamar yadda kuke gani. To bayan ka danna change, zai yi za ka canza, ka canza password ɗin kenan da suka baka. So sai ka danna nan inda aka rubuta return, sai ka danna. To da ka danna, zai dawo da kai farko, kamar zai dawo da kai baya kenan, saboda ka riga da ka canza password. Sai ka koma nan wurin saboda hoton da ka ɗora da alamu ya sauka. Sai ka koma nan wurin, sai ka sake ɗaukowa wannan hoton naka da ka ɗora, sai ka ci gaba dai. Ka je nan shi ma ka yi kamar dai yadda ka yi a farko, shi ma ka yi, tunda dama password ne ka riga da ka canza. To sai nan wuraren, idan kana amfani da waɗannan abubuwan na social media ɗin nan, to sai ka yi amfani da su nan kamar Facebook URL da dai sauransu, amma optional ne, idan baka za ka iya wucewa. Sai nan wajen dama akan mene shi wannan tsarin, akan wannan mass challenge ne, to sai ka zaɓi wannan da kuma wannan guda biyun nan kenan, sai ka yi ƙasa shikenan. Bayan ka yi nan, sai ka danna save kamar yadda kuke gani. Sai ka danna nan save kenan, save change, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka ɗan jira na ɗan wani lokaci kaɗan domin ya wuce ya tafi da kai next page, wato shafin na gaba kenan, step 2 kenan, tunda ka a step 3 kenan, tunda an yi step 1, sanya password, ayi login, sai step 2 shine wannan, sai kuma step 3, wanda nan shine step 3 kamar yadda kuke gani. Yawwa, to yanzu ka kammala step 3, step 2 kai, saura step 3. To nan kamar yadda kuke gani shine, amma ba wai nan wajen da ne idan kun lura, amma komai da komai ya canzu. Kuma idan kun duba saman nan ma, gashi nan hoton da na ɗora ya ɗoru. Baya da nan kuma gashi nan su ma kansu sun yi rubutu kan cewa abin da na yi na yi. To yanzu abin da za mu yi, sai mu danna nan inda aka rubuta apply nan kenan, domin shine step 3, a nan za mu ƙarasa sauran cike bayanan. To yawwa, idan ya buɗe, to gashi nan a nan za mu sanya sunan abubuwan namu, wato haka sana'ar da muke yi da dai sauransu. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin kamar yadda suka kawo nan, na farko shine startup name, wato sunan kamfani. To sai ka rubuta misali sunan kamfanin naka, sai ka rubuta. Idan ma baka da kamfani, wani sana'a ne dai, to sai ka rubuta. Za ma ka iya rubuta sunanka a wajen, misali ga waɗanda misali ko ba su da kamfanin. To nan sai ka zaɓi ɓangaren abin da kamfanin naka yake tafe da shi, sai ka zaɓa misali kamar wannan. Sai nan kuma additional instruction, additional industries, wato kamfanin naka, ma'aikatan naka, to nan shi optional ne. Sannan sai date of birth, shi ma sai ka shiga ka zaɓi date of birth ɗinka. Wato date of birth naka, ko kuma ka sa na kamfanin da lokacin da ka buɗe kamfanin ma'ana. Sai nan kuma logo na kamfanin. Idan kamfanin naka yana da wani tambari, to sai ka shiga nan sai ka ɗora.
Sai ka shiga, idan ka shiga zai kawo maka zaɓi, sai ka zaɓa, sai ka haka file manager, sai ka ɗora. Yawwa, sannan sai nan wurin sai ka bar shi haka, nan sai ka yi tick kamar yadda kuke gani. So sai ka bar shi a wannan visible ɗin, ai public ɗin sai ka bar shi, kar ka zaɓi wannan, sai ka zaɓi wannan. So sai nan wurin shine kamar nan na farko shine bayani dangane da kamfanin naka haka, misali irin kamfani ne na samar da kaza, misali kamar haka title na kamfanin kenan. Yawwa, sannan sai nan kuma shine ka sa ka yi rubutu a nan game da abubuwan da kake yi a kamfanin da kuma inda har za a bi a je har wajen da kamfanin yake. Misali ka sa kamfanin yana gari kaza, unguwa kaza, layi kaza, sannan ana samar da kaza, ana sayar da kaza, ana sayar da kaza, duk dai sai ka sa. Yawwa, nan kuma sai URL na shi kamfanin naka, shi ma optional ne, za ka iya tsallake shi. Sannan sai nan location na kamfani, sai ka shiga ka zaɓi ƙasa, sai state, sai city, sai postal code, lambobi guda shida shida na postal code, amma idan baka da shi za ka iya tsallakewa. Yawwa, sannan sai nan inda aka rubuta communication shine email na kamfanin nan kenan, email saboda wanda kake bayarwa domin a ziyarci kamfanin, ba email wanda kake amfani da shi ba, amma ka iya sa naka. Nan website na kamfani, sai nan Twitter handle, sai Facebook handle kenan idan kana da su to sai ka sa, amma dukkan su optional ne. To bayan ka gama sai ka danna nan inda aka yi wannan alamar tick ɗin kamar haka, sai ka danna. Bayan ka danna sai ka danna save, shikenan. Da haka yanzu za mu cike, sannan na nuna muku ne kafin na cike bayanai na. To yanzu kuma zan cike, sai kuma in zo in danna nan domin ku ga mataki na ƙarshe ko kuma abin da za su nuna daga ƙarshe. Yawwa, to kamar yadda muka faɗa, gashi nan mun tsayar da bidiyon, sannan kuma muka cike sauran abubuwan saboda kada ya ja lokaci sosai. Shine muka cike dukkanin wasu abubuwa da muka nuna muku kamar yadda kuke gani, gashi nan komai da komai yanzu haka mun cike. Amma abubuwan da baka da shi, misali kamar Twitter in baka Twitter, ko email in baka da email na business ɗin naka, ko dai wani abubuwan in baka da su, duka option ne, za ka iya tsallake su. So bayan nan sai kuma ka zo nan wurin, sai ka danna nan inda aka rubuta "I understand that my startup profile" kaza da kaza, sai ka yi tick ɗin nan. So sai ka danna nan inda aka rubuta save ɗin nan. To bayan ka yi, so abin da ya zama na wajibi za su dawo maka da shi, wato nan, wato URL suka sa na wannan abin. So kawai sai ka goge shi saboda ba ka da shi misali. Dukkanin wanda abin da ya kasa URL, in ka ga ba URL ɗin, kawai sai ka goge kamar yadda kuke gani. Dukkanin abin da yake da URL sun nuna min, to bani da URL ɗin misali, sai na goge. So akwai matsala kamar yadda suka nuna, to sai in duba mene yake da matsala. Gashi nan nan wurin, to sai na shiga kamar haka, sai na canza daga wancan wanda na zaɓa. Sannan sai na ci gaba. Ok, gashi nan abin da na zaɓa nan wurin, sai da na zaɓi na farko, na biyu, to yanzu na koma na zaɓi na farko. Sannan za su kawo min abubuwan da suka danganci wannan abin. Sai in duba wanne ne ya danganci abin da na cike da shi, ko kuma ya danganci sana'ar tawa ko kamfanin nawa ko dai wani abin. Sai ka duba dukkanin wanda ka ga ya danganci wannan, to sai ka duba. Idan ka duba sai ka zaɓe shi. Bayan ka zaɓa, to sai ka dawo ka sake ɗora logon saboda gashi sun sauke logon kamar dai yadda kuke gani. So yanzu sai ka wuce, tunda iya nan ne dama suka nuna ma matsala, kawai sai ka danna. Bayan ka danna za ka ɗan jira na ɗan wani lokaci kaɗan. Idan da network, idan ba network ne zai yi hakan. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan, idan kun duba daga saman nan, gashi nan nan wurin, gashi nan abin da suka ce "Your new startup has been created", wato na yi created, na riga da na yi kenan. Yanzu kuma sai gashi nan suka ce final deadline. Ok, nan na wannan ne, deadline ne na rufewan kamar yadda suka faɗa na wancan. To yanzu dai na kammala cikewa shi wannan, saboda haka shikenan, yanzu na riga da na yi apply, ya cika, ya cika kenan, ba wancan matakin farko wanda na yi bidiyo a baya ba wanda daga wannan. To bayan ka yi wannan sai ka zo ka yi wannan. To kamar yadda kuke gani dai yanzu shikenan na riga da na cike. Don haka wannan shine hanya da za a kammala cikewan bayan ka cike wancan kuma sun turo maka da Shi wannan saƙo. Sai ka bi wannan hanyar sai ka cike, sannan kuma sai a dakata zuwa lokacin da za su sake fidda wata sanarwar game da shi wannan abin. To da fatan an fahimta kuma an ji daɗin wannan bidiyo. Ga waɗanda ba su gane ba ko suke ganin za su samu matsala wajen cikewa, to yana da kyau su nemi wanda suka san abin ko kuma kai tsaye su je cafe mafi kusa da su domin a kammala cike musu, saboda gudun kar a je a samu wani matsala. Na gode, na gode, Allah ya sa mu dace.